Wa alihi wa sahbihi ajma'in. A jiya mun fara wancan littafin, kuma gashi mun samu wanda yake ya fi shi yawa, shine Aljami'u fi Mutunil Aqidati wat Tauhid, mai matani 107. Wannan littafin da mutum ya karanta, inda a tauhidi ne da aqida ta salaf, ta magabata, to ba maka buƙatar sauran tuna duk suna ciki, sharhi kawai ake ta yi. Wanda gani ɗauka ake yi, wani kamar da makaranta jiya, wani warka 2 ne, wani warka 10, wani 20. Dama buƙata shi take taso a yi. To jiya na ce akwai wasu abubuwa guda 10 da za mu yi ta'arifin su, saboda za su ta yawan maimaituwa. Gashi ma mun samu wani aƙida. Za mu fara da kalmar aƙida. In an ce aƙida, daga aƙadu ne. Aƙadu shine ƙullawa, ɗaurawa, tamkewa, ko shine aƙadu. Akwai al'aqadul hissi, akwai al'aqad al-ma'anawi. Akwai ƙullawa ta fili da ake gani, shine a kamo zare da zare a ƙulla, a kamo igiya da igiya a ƙulla, a kamo wani abu da famfo da famfo a sa tsakiya a ɗaure su, an ƙulla su, a sa noti, duk ƙullawa ne. A kamo wannan da wannan a sa plier a ɗaure, duk ƙullawa ne. Waya da waya a sa plier a ɗaure tsakaninsu, duk wannan ƙullawa ne, shine al'aqadul hissi. Akwai al'aqad al-ma'anawi, shine kamar aqadun nikahi, an ɗaura musu aure, kama zaninta aka yi da ɗan kwalinta da rawaninsa aka ƙulla, al'aqad ne al-ma'anawi. Wala ta'azimu uqdatan nikahi. Ka gani irin su ya ayyuhal ladzina amanu aufu bil uqud. Al uqud jam'u aqd. Da ka yarjejeniya, kasuwanci, alƙawari, bashi, duk ƙulli ne. An ƙulla bashi, an ƙulla kasuwanci, an ƙulla yarjejeniya, an ƙulla siye da siyawa, duk wannan ƙulli ne. To shi ma amma ƙulli ne da ba ido baya gani. Wa min sharrin naffathati fil uqadi, sharrin masu, ka gani, mummunar zuciya da mummunan miyau da mummunan kalmomi, su suke ba da sihiri. Zuciyar mai sihiri mummuna ce, yawun bakinsa mummuna ne, kalmomin da yake faɗa munana ne, to sai su yi tasiri akan mutum. Shi ma dama ba shi da abin. Sai kuma mutum nagari ya fitar da yawu nagari da kalmomi nagari, shine ruƙa. Bambancin ruƙa kenan da tofin mai ruƙa da tofin mai sihiri. Duk kowa tofi yake ai, mai ruƙa tofi yake, mai sihiri ma tofi yake. Bambancin su shine wannan wato nafsun ce khabisa, sannan kuma da nafsun khabith ko da kalimatun khabitha. Wannan shi ne sihiri. An samu zuciya mara kyau, ta yi tofi mara kyau da kalmomi mara kyau, sai su cutar da mutum. An samu zuciya ɗayyiba, nafsun ɗayyiba, ta fitar da nafsun ɗayyib bi kalimatin ɗayyiba min alqur'ani wa sunna, sai kaga abu yayi tasiri, yayi gyara. Domin shi mai sihiri ai zuciyarsa ba ta da kyau, gurɓatacciya ce. Sannan tofin da yake yi gurɓatacce ne, sannan kalmomin da yake faɗa ga sunayen shaiɗanu ne da sunayen wasu gumaka da sauran abubuwa masu cutarwa. Shi kuma mai ruƙa zuciyarsa mai kyau ce, sai kuma ya yi tofi mai kyau tare da kalmomi masu kyau. To shine aka ce al'uqad, kulli. Kun ga ashe kalmar uqad ta zo Alƙur'ani a gurare da dama, ta zo da ma'anan kullawa na zahiri, ta zo da ma'anan kullawa na ma'ana. Aufu bil uqud jam'u aqad. Ka gani, ga kuma can wajen wala ta'zimu uqdatan nikahi aqattumul ayman. Aqattumul ayman, kun kulla me rantsuwa. Ita ma rantsuwa Allah ya ce kulla a ciki, wala kulla ta ake yi. To kaga ashe kulli ya zo Alqur'ani da kalmomi da ma'ana da yawa. Wannan shine ma'anar sa lugatan, yana nufin ashaddu warabtu bi ihkamin wa quwwati. Arrabt wa shadd bi ihkamin wa quwwati, a kulla abu, a tamke shi, a daure shi kankan. To sai aka ɗauko wannan kalma, sai aka yi amfani da ita bisa abin da mutum yake kudirewa a ransa, aka siffanta shi da aqadu, shi ma kullawa ne kenan. Hukumar zihinil jazim, a istilahin malamai, aqida yana nufin hukumul zihin aljazim, zuciyarka ta karɓi abu ta yadda da shi. Duk abin da zuciyarka ta yi believe da shi, faith and belief, ka ƙudire ka imani, to wannan shi ake kira aqadu.
To shi aqadun nan akwai mai kyau, akwai mara kyau. Akwai al'aqadu sahih, ake kira al'aqidatu sahiha, akwai kuma al'aqidatul fasida. Akwai aqida mai kyau, akwai mummuna aqida. Da haka hukumar zihnul jazim, zuciyarka ta karɓi abu, ta believe da shi, ta yadda da shi, ta aminta da shi. Fa in tabaqa al-haqqa wal waqi'a fa huwa maqbulun wa sahihun, wa in khalafa al-haqqa wal waqi'a fa huwa mardudun wa fasidun. Wannan kudirin naka idan ya dace da daidai, to shi ake cewa an samu aqida ingantacciya. Idan ya saba wa daidai, shi ne ake kira an samu aqida mummuna. Mu ɗauki Annabi Isa alaihi salatu wassalam, akwai aqida uku a kansa. Yahudu aqida su akan Annabi Isa daban take, Nasara aqida su akan Annabi Isa daban take, Musulmi akan Annabi Isa aqidar mu daban take, amma kuma duk Annabi Isa ne gaba ɗaya kowa, amma kuma aqida uku ce a kansa. Me aqidan Yahudu a kansa? Suna i'tiqadin tuhumar babarsa da zina. Ma kana abuki mara sauƙin sauƙin wa ma kana ummuki baghiya. Kaga aqidar su, suna ga suna tuhumar mahaifiyarsa, suna mata jirwaye mai kama da wanka. Da kuma aqidar su, su ba suna ga ba dan halal ba ne. Su kuma muƙabilin wannan, kishiyar wannan, su kuma Nasara suka ce ai dan Allah ne. Ina dai ba gano ubansa ba, to dan Allah ne. Ta'alla mai ruwan kabira. Takadu samawati yatafattarna min watan shaqqul ardu wa takhirru aljibalu hadda an da'u lirrahmani walada amma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu ma fi samawati illa ati rahmani abda. Wannan aqida girgiza sama take. Ba sharrin da yafi a cewa Allah yana da ɗa. Kaga aqida su akai. Mu ko musulmi fa, mu aqida ma kan Annabi Isa abu biyar ne. Shine Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. To me wa rasuluhu, Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Mu aqida mu kenan akan Annabi Isa. Annabi Isa kalma Allah ne wanda Allah ya halicce shi, sannan manzon Allah ne, bawan Allah ne, ruhi ne mai tsarki kuma mai daraja a gurin Allah. Yana cikin ulul azmi minar rusul. To kaga abu ɗaya ne, amma kuma an samu itikadi uku a kansa. Mu musulmi muna ga waɗanda suka ce ɗan Allah ne ba akan daidai suke ba. Qur'anin mu ya ce wannan aqida ba ta da kyau. Wanda suka tuhumi babarsa da zina, ita ma aqida ba ta da kyau. Su kuma suna ganin mu kuma mun rage mata daraja da muka ce bawan Allah ne, manzon Allah ne, mu ce ɗan Allah ba ne. To haka fa za a tafi lahira, a je gaban Allah ya hukunci akan waɗannan aƙidun guda uku akan Annabi Isa. Har yanzu akwai Yahudi suna da nasu ƙudirin ba su saki ba, Nasara suna nasu ƙudirin ba su saki ba, mu ma musulmi na da mu ƙudirin mu saki. To shine aƙida. Aƙida shine haka, kowa yana da aƙida. Na wani zaka ce ai bai da aƙida, yana da aƙida, sai dai mai kyau ce ko mara kyau ce. Shi yasa aka ce hukumar zihnil jazim, in dabaqa al-haqqa wal waqi'a fa huwa haqqun wa sahih, wa in khalafa al-haqqa wal waqi'a fa huwa mardudun wa fasid. To haka ne zaka ɗauki komai, aqida mu akan lahira, akan azabar kabari, aqida mu akan ganin Allah, aqida mu akan wato aljanna da wuta da siradi da skeli da mizani. Duk itikadi ne muka yi. Mun yadda akwai sikeli, mun yadda akwai siradi, mun yadda akwai mizani, mun yadda akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, akwai tsayuwa gaban Allah, akwai kaza, akwai kaza, duk mun yadda. Mun yadda mu'minai za su ga Allah, sun shiga aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ziyada ɗin nan shine ganin Allah cin aljanna wanda yafi aljannan ni'ima da jin daɗi. To kaga itikadi ne. Wani kuma sai ya ce a shi ba za ga Allah a duniya ba, za a gan shi a lahira ba, kamar ba mu'tazili. Shi aqidarsa sam Allah ba zai gani ba. Shi yasa suka tashi sai su ce innaka lan tarani, sai su ce lan ɗin nan ai tana nufin na fayun ne abadi. Sai su fassara shi da korewar har abada. Tunda dai Annabi Musa bai gan shi a duniya ba, to ba wanda zai gan shi a duniya ko ba wanda zai gan shi a lahira. Kaga itikadin Mu'tazila akan ganin Allah, kaga ya saba da itikadin mu. Mu a duniya ne ba za a gan shi ba, amma a lahira za a gan shi. Wa man qala fi dunya ra'ahu bi ainihi fa zalika zindiqun daga wa tabarrada, a cikin Jawharatul Aqida. To kun ga wannan shine aqida. Yanzu mun fahimci aqida, an ce aqida kowa gane me ake nufi, sai dai kawai sahihiya ko ba sahihiya ba. Sai abu na biyu shine at-tauhid.
Muna cewa tauhidi, tauhidi, tauhidi. A tauhid ai daga wahada ne, daga wahid. Wahid din ne aka gina shi ala wazani fa'ala. Shi fa'ala a mizanin sarf shine abin da aka masa ziyada fi wasdihi. In ka ce fa'ala, sai ka ce fa'ala, to ka ƙara ainun akan wannan ainun ɗin, ka yi shadda. Shadda kuma yana nufin ruɓanya abu sau biyu. Kenan sai koma fi'ilin ya tashi daga wato mujarrad ya koma mazid, a masa ziyadan tad'ifin fi wasdihi, sai koma wahada. To mudari'insa zai koma yuwahidu, masdar ɗinsa tauhid. Kaga an ce tauhid masdar ne na wahada yuwahidu tauhid. To me haka yake nufi wahada? Kaga ka aikata wani abu ne, shine iza ja'alta shay'an wahida. Idan ka ce wannan abin ɗaya ne, ko ba ɗayan ba ne, ka ce ɗaya ne, dan wani zai ɗayan zai zo ya samu ɗayan ya ce biyu ne, wani kuma zai samu ɗayan ya ce ɗaya ne, wani kuma zai samu ɗayan ya ce ba ɗaya ba ne. To mu aqidan mu Allah ɗaya ne subhanahu wata'ala, ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da reshe, ba shi daga shi sai halittarsa kawai, ba wani abu na uku. Khaliq da makhluq, babu na uku. Wallahu khalaqa kulla shay, Allah shi halicci dukkan komai. Kenan komai halittar Allah ne, Allah ba halitta ba ne, halitta ba Allah ba ne. Shine tauhidi, ka cire komai. Shine ma'anan wahada yuwahidu tauhidan. Idza afaratta shay'a waj'altahu wahidan. Idan ka kadaita abu kamar da shi ɗaya, ka kudire ɗaya ne. Wannan shine lugatan kenan. A istilahi kuma shine ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi. Kadaita Allah da abin da shi kadai yake banta da shi. Cike shine ma'anan tauhidi. Ifradullah bima yahtassu bihi. Ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi. To me yahtassu bihi din? Sai a ce min rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Wannan istilahin yayi ta wahalar da mutane, suna ga za a zo a ce akwai rububiyya, akwai uluhiyya, akwai asma'i was sifat. Nazari ne a cikin Alkur'ani, shi ake kira istiqra. An bibiya, an bibiya, an bibiya, an bibiya, har an gamsu cewa Allah ta'ala ana kaɗaita shi ne a cikin abubuwa uku. An bibiya, kamar yadda aka gano cewa an bibiya, an bibiya, kalmar Larabci ba ta fita daga uku: ko isim, ko harf, ko fi'il. An gaba na huɗu. Ba wai hadisi ne zo ya ce uku ba ne, ba Laraba ne suka ce uku ba ne, masu aikin bincike akan harshen ne suka zo suka yi iyayensu, suka ga cewa lalle ba za a iya samun na huɗu ba, ko an samu wani sai dai ka sashi a cikin waɗannan, kamar asma'ul af'al. Asma'ul af'al dama daga jin sunansu asma'ul af'al an san ba zaman kansu suke ba, sun ciro ɓangare biyu ne, asma af'al kenan, suna cikin sunaye, suna cikin af'al, haka ba za su zama kashi na huɗu ba. To wannan shi ake kira istiqra, abibiyi abu, abibiyi abu, abibiyi abu. Kuma Allah ta'ala ya tashi karantar da mu Qur'ani, haka yake karantar da mu: qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Sai dai da Allah ne ko ba wani uku ba ne. Rabbin nas shine dai malikin nas, shine kuma ilahin nas. Amma ga shi amfani da kalma uku: ar-rabbu, al-ilahu, al-malik. Al-malik kaga asma ya fito, tauhidul asma ya fito. Al-ilah kaga tauhidul uluhiyya ya fito. Ar-rabb kaga tauhidul rububiyya ya fito. Dama rabbun shine rabbus samawati wa bainahuma, irin su rabbus samawati wal ardi wa bainahuma fa abudhu wasdabi li ibadati hal ta'lamu lahu samiya. Kaga nan abubuwa uku sun fito. Ya ce rabbus samawati wal ardi, kaga rububiyya. Fa abudhu, tauhidul ibada. Hal ta'lamu lahu samiya, tauhidul asma'i was sifat. So in ka dubi ayoyin Alqur'ani haka zaka yi ta gani: alhamdu lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Kaga sun fito. Lillahi, kaga Allah, uluhiyya ya fito. Rabbil alamina, kaga rububiyya ya fito. Arrahmanir rahim, kaga asma wa sifat ya fito. To haka ne nazarin Qur'ani ne da bincikensa aka ga cewa haka Allah ta'ala ake kaɗaita shi a cikin waɗannan abubuwan guda uku. Sunayensa da siffofinsa ba wanda ya tarayya da shi a ciki. Shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai ke gudanar da halitta, ba wanda ya tarayya da shi. Sannan kuma yana da shi yake mallaka komai. Mun ji abubuwa biyu kenan ko?
Sai na uku shine zaka ji malamai suna cewa wato ta'adil. Za mu ta jin kalmar ta'adil ana jingina ma wasu ƙungiyoyi ta'adil. Kalmar ta'adil daga attala ne. Attala shine ka kore abu, ka ce babu abu, shine ta'adil. Ana cewa jidin mu'attal. Idan wuya babu sarƙa, wuyan mace babu sarƙa, ta ce jidin mu'attal, wuyanta babu ko ɗan ko kunnanta babu ɗan kunne, sai a ce mu'attal. Shine ta'dil, asalin kalmar ta'dil kenan, abinda babu shi, korewa. Wa birin mu'attalatin wa qasarin mashid. Kaga rijiya ba kowa, ta kafe, kuma mutanen garin sun gudu sun bar garin, sai zama bi'irin mu'attal, ba a ɗiban ruwa, ba a yasa, kaga dole ta zama mu'attala. To shine aka samu ta'dil, daga nan ake samun wasu ƙungiyoyi wanda duk ya kore wa Allah suna ko kore wa Allah sifa, to sai malamai suka bashi istilahin sunan mu'attil, mai korewa Allah. Shine ta'dil, shine nafayus sifati. Nafayus sifati, ka kore sifofi kulliha ko ba'dha, ka ɗauki wasu sifofi na Allah ka kore wasu sifofin Allah, ka kuma tabbatar da wasu sifofin Allah, ko ka kore duka ko kuma ka kore shashi. Su ma akwai ƙungiyoyi da suke da wannan. Yanzu kamar kullabiyya, su suna itikadi 20 na sifa suke tabbatar wa Allah, kamar da muke karanta a cikin ƙawa'idi. 20 na sifa. Allah sifarsa 20 ce, amma sun ɗabi 20 a ciki. Sun ce abin da suka ɗauki 20 ɗin nan, mai hankali ma ya yarda duk samamme yana da su. Duk samamme dole ya zama samammen tukunna ma dai. In baka zama samamme ba, za su sifata ka da wata sifa. Zaka dole su yi itikadin Allah samamme ne. To duk samamme kuma ba zai zama kamili ba sai yana da ilimi, sai yana da kudura, sai yana da irada, sai yana ji, sai yana gani. Saba'una sifa. To da haka da hankali suka tabbatar da wannan sifar. Ga ta Alƙur'ani akwai ta, amma suka ɗebo ta suka ce dole ne samamme sai ya zama yana da wannan. Yanzu aka ce maka ya zo, ai ba sai ka ce yana da rai ba. Tunda mara rai ba zai zo ba. Ka gane? In aka ce maka ya ci, ba sai ka ce yana da baki ba. Ka gani, ai san dole da baki ake ci. Akwai abubuwan da ba sai an ambace su ba, lazimin abin ne. To na aka samu dilalatul mutabaqa da dilalatul iltizam da kuma dilalatul tadammun. Wannan hankali shi yake ba mutum dama ya gane waɗannan abubuwan guda uku: dilalatul mutabaqa, dilalatul tadammun da dilalatul iltizam. Yanzu sai aka ce ya ƙera jirgi, to ka san yana da ilimi, yana da ƙudura. Don ba zai yi ba abin ba ilimi ba, ko ba za a yi shi ba ikon za a iya ba. Ba sai an bace su biyun ba, amma cewan ya yi kaza yana nuna kafin ya yi abin yana da kaza da kaza, sai da ya tsara abin, sai da ya bi mataki-mataki, sai da ya tsare-tsare, ba sai an ambace su ba. In aka ce ya gina gida, ba sai ka ce to akwai ɗakuna, akwai, tunda an san kalmar gida ta tadamman ɗakuna da banɗaki da kicin da tsakar gida da waye, ba sai an ambace su ba. Akwai abin da baka bata ambace su kana da hankali. Ya zo da kansa, ba sai ka ce ina kafafuwansa ba, ka san abin da ake nufi da zuwa da kansa. Ko ya ci abinci, ba sai ka ce duka ya cinye ko shashi ko loma ɗaya, kawai ya ci abinci. To akwai da abubuwan da su a cikin magana suke a ƙunshe, hankali ya sa ba a ambatan su, saboda duk mai hankali sai ya san akwai su ko da ba a ambace su ba. To za mu zo kan waɗannan dilalat ɗin. To waɗancan an musu raddi akan su mu'attila, su ne masu korewa Allah wata sifa ko dukkan siffofinsa. Da haka sai mu riƙe kalmar ta'dil, ba sai mun sake maimaita ta ba. Akwai tamthil, mumathila. Mumathila za ku ji ana ambaton wasu mutane, ana jingina su, ana cewa mumathila. To kada mu zo istilahi ka ce waye mumathila. Mumathila min tamthil ne. Tamthil shine isbatu misli shay'i musawiyan lahu min kulli jihat. Isbatul misli li shay'i musawiyan lahu min kulli jihat. Ka kamanta wani abu da wani abu, ka ce sun yi kama kwabo da kwabo. Game da Bahaushe yake cewa kwabo da kwabo. To akwai wasu a aƙidar su, in ka ce Allah yana magana, sai su ce magana irin ta mutane, yana ji ji irin na kaza, yana gani ji irin kaza.
Yana kaza. Komai aka faɗi na Allah, sai su ɗauko wani a cikin halittun Allah, sai su kamanta Allah da wannan. To waɗannan su ake kira mumathila, saboda laisa kamithlihi shay da Allah ya kore wa kansa. To shine tamthil, isbatul mithli li shay'i musawiyan lahu. Amma ka ce da wane da wane kamar su ɗaya, to ba sai an ce dogaye ne. In dogaye to duk dogaye ne, in duk gajeru ne duk gajeru ne, in farare ne duk farare ne, in baƙaƙe duk baƙaƙe ne, in munana ne duk munana ne. Tunda dai kace kamar su ɗaya kwabo da kwabo, in an ga wannan an ga wancan, to shi ake kira tamthil, ithbatul misli li shay'i musawiyan lahu min kulli jihad. To sai na gaba shine at-tashbih. Akwai wani ana jingina su cewa suna yin tashbihi, mushabbiha. Tashbihi shi kamar shashi ne na tamthil, shine ithbatul misli shay musawiyan lahu min ba'dil jihati. Wancan min kulli jihati, wannan min ba'dil jihati. Saka ce wane da wane dogaye ne, kenan sun haɗu ne kawai akan tsawon. Tayewa kuma ɗaya baƙi ne, ɗaya fari, ɗaya mummuna, ɗaya kyakkyawa, ɗaya bahaushe, ɗaya bafulatani, ɗaya ɗan gari, ɗaya bako, ɗaya birni, ɗaya ɗan ƙauye. Ba kana nufin ta kowace fuska ba, iya me suka haɗu? A tsawo suka haɗu. To kaga wani shi ake kira tashbihi. Shi tashbihi shashi da shashi an haɗu a wata sifa, amma ba duka ba. Tamthili kuma kamar su ɗaya kwabo da kwabo. Tashbihi kuma sun haɗu a wani guri, sun rabu a wani guri. Shine bambancin su. Gane ko? To sai takyif. Huwa su'alu bi sigati kaifa. At-takyif huwa itiqadu anna kaza wa kaza ala sifati kaza wa kayfiyati kaza. Abinda baka gani ba ko wani bai gani ba, kana son ka kwatanta masa yadda abin yake, shi ake kira takyif. To in ka tashi kana kwatanta abin, to kana yin takyifi kenan, kana yin kaman kwaikwayo. Kamar misali a ce sun mastawa alal arsh, Allah ya istiwa kan al'arshi, sai wani ya tashi ya ce bari ya gwada mana yadda Allah ya istiwa'i. To shi aka ya gani, kaga mugun makareci ne wanda zai tashi ya kamanta maka yadda Allah ya abu. Saboda hanya uku zaka san abin nan kadai: mushahadatu aw mushahadatu nazirihi aw al-khabar as-sadiqu anhu. Ko ka gani, gashi Allah ya nuna maka a idan ka, kaga ga yadda ya istiwa'i, baka gani ba to. Ko ka ga wani mai kama da Allah, ka ce to yadda Allah, yadda wane yayi haka Allah ya, to waye kama da Allah? Babu. Ko kuma shi Allah ta'ala ya gaya maka Alkur'ani ko ta harshen manzon Allah ga yadda yayi. To ukun nan wacce aka samu? Kai baka gani ba, baka ga mai kama da Allah ba, baka samu cikakken labari daga Allah ko manzansa ga yadda ya ba, to ta kaka zaka kutsa ka ci ga yadda yayi? To shine takayyuf, huwa su'alu bi sigati kai. Yasa wani yake cewa ar-rahman alal arshi sa kaifa stawa, ita bai mamaki sai ga ya gumi ya ratso masa. Sai an tambaye shi abin da bai da sani aka sai ce alistiwa ma'lum wal kayf majhul wa su'alu anhu biɗa, akhriju hadha ar-rajul fa innahu mubtadi. Ce wannan ku kore shi daga makaranta ta, kai ƙara zuwa karatu nan, dan biɗa ne. Tunda ya fara tambaya akan Allah, gobe zai tambaya akan aljanna, gobe akan wuta, azabar kabari, sai ta kawo fitina. Allazina yu'minuna bil ghaibi, shikenan. Ka yadda ka gamsu da wanda ya faɗa labarin nan, ka gamsu da shi Allah ne da manzansa. To wannan shine ma'anan at-takai, huwa su'alu bi sigati kaifa. Aw an ya'taqida al-insanu anna sifatin lahi ala kayfiyati kaza. Ka kudire cewa siffar Allah tana da wata kaifiya, ko da baka tashi ka kwatanta ba, amma a zuciyarka ka kudire wata sifa a ranka, sai ka ɗauka haka Allah yake. Wannan kudirewar taka ta banza da kai a ranka kuma ka siffanta Allah da ita, to wannan shi ma takayif ne. Akwai kaif, akwai takayif. Takayif, ka kudire siffar Allah tana da kaifiya kaza, ko kuma ka tashi ka kwatanta, ko wani ya kwatanta maka cewa ga yadda sifar Allah take ko ga yadda Allah yake. Waɗannan abubuwan guda biyu duk korarru ne. To sai kuma ilhad. Ilhadi, al-ilhad huwa al-mailu anil haqqi qasda.
Mailu anil haqq qasdan. Mutum yana ganin gaskiya ya karkace mata da gangan, shi ake kira ilhadi. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i. Akwai ilhadi fi asma'i. Innal ladzina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Akwai al ilhad fi ayatillah, akwai al ilhad fi asma'illahi wa sifati. To ilhadi kamar da muka faɗa huwal mailu anil haqqi qasdan. Mutum ya bar gaskiya da gangan. Ga gaskiya yana kallo ya kauce mata da gangan. To ayoyin Allah kashi biyu ne, akwai ayatun kauni, akwai ayatun shar'iyya. To me ilhadi a cikin ayoyin Allah shar'iyya? Ayoyin Allah Alƙur'ani, Attaura, Zabura, Injila duka ayoyin Allah ne. To ilhadi a cikinsu ayoyin Allah shine mutum ya karkatar da ma'anarsu ko ya ƙi imani da su. Takazibuha aw tahrifuha aw tawilaha tawilan fasida. Ko ka ƙaryata ko ka jirkita ta ko kuma ka yi mata fassara mummuna. Wannan shine ilhadi a cikin ayoyin Allah. Takazibuha kamar kafirai da suka ƙaryata ayoyin Allah. Aw tahrifiha ko kai mata fassara, kai mata tahrifi, ka caccanza mata ma'ana. Aw tawiliha tawilan fasida ko kai mata fassara mummuna. Wannan duka yana cikin ilhadi a cikin ayoyin Allah. Ilhadi a cikin ayoyin Allah kauniya shine nisbatuha ila ghairillah. Tambaye ka waye sama da ƙasa kace ba Allah ba ne, wani ne. Dama itikadin huɗu ne, ko ka ce Allah ne shi kaɗai shine musulunci, ko ka ce wani Allah ne shi kaɗai shine tsantsan kafirci, ko ka ce Allah ne yayi amma da tarayyar wani, ko ka ce Allah ne yayi amma da taimakon wani. Wani ya taimaka Allah, waye shi? Da Allah suka yi tarayya waye shi? Waye ba Allah ba? Kaga waɗannan aƙida uku duka ilhadi ne. To daga cikin ilhadi kuma a cikin sunayen Allah shi kuma shine a tsago sunayen gumaka daga cikin sunayen Allah ɗin. Kamar yadda wani suka tsago Lata daga Ilah, suka tsago Manata daga irin Aziz, irin Aziz da tsago Al-Uzza. Sunayen Allah sai a tsago sunan gunki sai a ƙara mata sai koma mace. Da suna itikadi cewa mata ‘ya'yan Allah ne, wa iyazu billah. To wannan shi wa ilhadi ne. To sai tahrif. Za ku ji ana yayi tahrifi. Tahrif huwa tagayyurun nas, tagayyurun nas lafzan aw ma'ana. Ka birkita lafazi, ka birkita lafazi da ya zo a hadisi ko zo alƙur'ani, lafazan ka canza lafazin, au ma'anan ko kuma ka canza masa ma'ana. Yanzu habbatu sauda shifa'un min kulli da. To za ka iya ɗigon nan na tsakiya in ka mai da shi sama ya kuma Hannatu sauda. In ka ƙara ɗigo a ƙasa kuma hayyatu sauda. Hannatu sauda, hayyatu sauda, habbatu sauda. Kawai ɗigo ne kuma kowanne ya canza, duka uku sun canza. Hanna as-sauda shine wato ainihin baƙin lalle. Yanzu maimakon mutum ya ɗauko wanda sai ya koma ya je ɗauko lalle saboda ka canza ɗigo ya koma hanna. In ka ce hayya kuma ka ce a je a kamo kumurci, a yi magani da kumurci, saboda ka ƙara ɗigo. Kaga ɗigo sai ya haɗa rigima fa, ɗigo sai ya haɗa yaƙi. Akwai wanda aka taɓa rubuta wasiƙa aka rubuta akan ɗigo akan yaƙi. To za ka yi mutum za ka iya zaginsa da wata kalmar da ka canza mata ɗigo ko ka canza mata ma'ana. Isa Allah ya ce sahabbai la taqulu ra'ina wa qulu dhurna wasma'u. Yahudu sun galo ru'una, ra'iya, ra'in za a iya tsago kuma ru'una, wanda ru'una yana nufin mara hankali ko wawa. To sai suke amfani da kalmar. Sai Allah ya ce musulmi su daina amfani da ita kalmar da tana ɗaukar ma'ana biyu, mai kyau da mara kyau, su koma kalmar da mai kyau take ɗauka kawai.
Yahudi za su zo su ce samu alaikum, sam yana nufin halaka. Sai su cire lamun ɗin, za ku ji kamar su maɗa samu alaikum, cewa alaikum salam, sai su ta muku dariya cewa mun tsine musu, suna cewa. Ni na Aisha ta fahimci wannan, ta ce ko tsinannu ne, la'anannu, kaza ka. Annabi sai ce ki yi haƙuri, kwantar da hankali ki, me ya faru? Ta ce baka ji abin da suka ce? Ce na ji mana, na mai musu, nace wa alaikum, ya koma kanku. Ban tsaya wani dogon magana ba, na gane, na ce wa alaikum, abin ya koma kanku. To sai kuma tawili. التأويل هو إخراج النص عن ظاهره بدليل يدعى. إخراج النص عن ظاهره إلى دليل يدعى. To wannan dalilin da dai yudda'a din, to shi ake dubawa. Idan dalilin ne sahihun fa huwa tawilun sahih, idan dalilin ne gairu sahih fa huwa tawilun fasid. Da haka shi tawili an karɓi wani ɓangare nasa, an yi watsi da wani ɓangare. Da haka an zo tawili ba a watsi da shi duka. Tawili in ya cika sharaɗinsa za a iya karɓa, in ya saba sharaɗinsa za a iya watsarwa. Ko mafi yawa tawili zaka ga yakan zo a cikin nassin da abin ya zo tare. Nassi shi yake zuwa mafi yawa da tawilinsa. Alqari'a mal qari'a, sai aka fassara ma adraka mal qari'a, alhaqatu mal haqa wa ma adraka mal haqa. Maritu faranta zurni, na yi rashin lafiya baka duba ni ba. Kai fa duka wa anta rabbul alamin. Yace amma alimta anna fulanin kaza kaza kaza. Kaga fassara ta zo tare da nassi. Mafi yawan abu ya zo a dunkule, sai kaga a cikin nassin in ka kula da kyau a nan ake fassara ma'anarsa. Tunda sahabbai za su tambaya, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ka gani da iya nan aka tsaya a mana hadisin, da sai wani ya zo ya ce kaga ma duk ma saban mu yan aljanna, suka ce wa manya aba. Kaga sahabbai tun a nan suka warware wa manya aba, saboda wancan din dunkulalle ne, yana buƙatar fassara. Sai annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani. Da na ƙarshen ya faɗa ba su tambaya ba. Da ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, da sahabbai ba za su yi tambaya ba. Amma da ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, kowa dan aljanna ne sai wanda baya so. A dole a yi tambaya, ya rasulullah wai baya so? Kaga yana buƙatar fassara. Sai ce man ata'ani dakhala aljanna wa asani. Muke cewa atadaruna manil muflis. Kaga inda hankalinsu ya kai kan muflis, to ba da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wasu ba.
La dirahima wala mata.
Yawa, al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Sai ce innal muflisa fi ummati. Al-muflis din da kuka saba ba shi ba ne wannan. Allah ya ce mu kiyama bi siyamin wa salatin wa zakatin wa hajj, wa yati wa qarshata haza wa daraba haza wa akala mala haza wa qazafa haza fa yuta haza min hasanati haza min fa in faniyar hasanatuhu min qabl an yuqda ma ukhiza min qataya fa turihat alayhi summa turiha fi nar. Kaga ya fassara mana hadisin. To mafiya zaka ga duk sanda kalma ta zo a dunkule, in ka ba a hankali zaka ga fassarar ta ta fito. To wacce fassarar ta bata fito a nan ba, to za ga malamai suna ijtihadi wajen neman wani abin fassara. In fassara sahihiya ce ta dace da ka'idodin da aka shimfiɗa na fassara na tawili, sai a karɓa. Idan kuma aka ga cewa tawilin akwai son rai a cikin tawilin, akwai son rai, to sai a ce wannan tawilin ba mai kyau ba ne, ba za a karɓa ba. To su ne sai wanne sun ka
Sai na 10.
Na 10 guda tara ne. To bari zan tuno na 10, zan buɗe littafin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Fa hadha alkitabu qad hawa baina daffataihi jumlatan mati'atan nafisatan min mutunil aqidati al-islamiyya as-sahiha منذ ahad tabi'ina ila ayyamina hazi. Yace wannan littafi ya tattaro a tsakanin bangonsa zuwa bango, wato littattafai masu kyau, masu inganci, masu tsada na matanonin aƙida ta musulunci ingantacciya tun daga zamanin tabi'ai har yau. Wala yakhfa ala ahadin min al-mushtagilina bil ulumi shar'iyya ma lil aqidati min ahammiyatin uzma.
Baya ɓuya akan ɗaya daga cikin masu shagala da ilimin shari'a abin da aqida take da shi na muhimmanci. Wal muta'ammilu fi kitabillahi wa sunnati rasulihi yattadhihu lahu anna al aqidata hiya mabna da'awati al anbiya'i alaihim salam. Mai lura da kyau a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bayyana a gare shi cewa aqida ita ce ginin da'awar annabawa. Annabawa sun zo ne da aiki uku. In ka riƙe wannan uku, to duk ka gama fahimtar Qur'ani gaba ɗaya akan da'awar annabawa. Kowane annabi cikin aikinsa, in ka ɗauka waɗannan ukun su ne ma'auni, kana riƙe su, to duk abin da aka faɗa kan annabi zaka ga ga inda ya faɗo. Na farko, annaba sun zo su gaya mutane waye Allah. Ba mutane ba san Allah ba. Ta yaya to zaka san Allah? Sai wanda aka aiko ya gaya maka waye Allah. Da aka duk hanyar da aka san Allah ba ta hannun annabawa ba, to ba ingantacciyar hanya ba ce. Hanya ɗaya ce tak da zaka san sunayen Allah da sifofinsa da ayyukansa da abin da Allah yake so ya sanar da kai ta kan annabawa ne kawai. Shi sa annabawa suka zo, abin da suke fara gaya mutane: ani ibudullaha ma lakum min ilahin. Waye Allah? Na biyu, su gaya wa mutane me Allah yake so a yi, me Allah yake so a bari, shine shari'a. Kaga aqida wancan, wannan kuma shari'a. Sai su koya mutane shari'a: a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza yana da kyau, a bar kaza ba shi da kyau, a yi kaza yana da kyau, a bar kaza ba shi da kyau. To shine aiki na biyu na annabawa. Aiki na uku shine su gaya wa mutane in sun je lahira za a yi musu hisabi akan waɗannan abubuwan guda biyu. Wanda iya yadda da Allah ya bi doka Allah zai tafi aljanna, wanda bai yadda da Allah bai saba Allah zai tafi wuta. Shi yasa ake cewa al-aqidatu wa shari'atu wal ba's. Aikin su kenan, al-aqidatu wa shari'a wal ba's. Duk da'awa annaba za ka ga kowace aya ka ɗauka, kana in ka ɗauki bayanin da annabi yake yi tun daga annabi Adam har tun daga annabi Nuhu har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka ɗau bayanin sa ka saka sha ukun nan, zaka ko yana magana akan Allah, a san Allah, ko yana magana akan dokokin Allah, Allah ya ce ayi kaza, a bar kaza, ko kuma yana magana akan makoman mutane, sakamako shine lahira. Shine wannan ma'ad, al-aqidatu wa shari'atu wal ma'ad, al-aqidatu wa shari'atu wal ma'ad. Aqida su gaya maka Allah, shari'a su gaya maka abin da Allah yake so a yi da wanda yake so a bari, ma'ad kuma su gaya maka gafa makoma, akwai wuta, akwai aljanna, an je lahira za a yi hisabi. To wani zai ga bai ma yarda da Allah ba, zaka doka ma ba zai bi ta ba, lahira ma wani sai ya inkari. Sai ka ji ai iza mitna wa kunna turaban wa izaman, kaga ba su yarda da saƙon ma'ad ba. Kuma yake cewa ku daina tauye mudu, su ki, ku daina luwaɗi, su ki, ku daina fashi da makami, su ki, kaga sun ƙi bin doka. Allah ya ce ai kaza, su yi. Saboda haka duk waɗanda aka halakar, an halakar da su ne saba waɗannan abubuwan wato da annaba suka zo da su guda uku. Shine malai ya ce da'awar annaba an gina ta akan wannan. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wa ijtanibu taghut. Wa ma arsalna min qablika illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa asasu risalatihim shine tushen manzancin su. Wa gayatu muradin shine koli kolin manufarsu. Fa hiya sabilun najati fi dunya wal akhirah, tafarkin tsira kenan duniya da lahira. Wal haddul fasil shine iyaka mai rabewa baina awliya illahi wa adaihi, da masoyan Allah da makiyansa. Dama masoyan Allah shine man kana mu'minan taqiyan. Wali shine man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu kanu yattaqun. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Da haka ana auna waliyin mutum ne kamar da Dan Fodiyo ya faɗa, da imani da taqwa. Kaga mutum ya tayi sama amma bai da imani, kai ka san shedani ne, tunda tsuntsu ma ya tayi sama. Kaga mutum ya nutso a ruwa amma ka auna kaga bai da imani da takawa, to kada nutsan ya dame ka, imanin za ka fara duba. Bai da imani, bai da takawa, to dan wanki ne, wanke ma ido ya kawai, dan damfara ne. Saboda haka duk abin da mutum yayi na karama, Dan Fodiyo ya ce karama ba ta zuwa sai ga mai imani da takawa. Amma istidraji, ka gane, da sha'awaza da sihiri, duk suna zuwa ga mutumin da ba shi da imani. Dan abin da dujal zai zo da shi, duk wani waliyin da ba na gaskiya ba, shi dujal ne waliyinsa. Dan zai zo da abin da babu wani wali ya taɓa yi.
Don zai ce a mutu a mutu, ya ce a tashi a tashi, ya ce a yi ruwa a yi ruwa, ya ce a ɗauki a ɗauki, ya je makabarta ya ce duk wanda ya mutu ya tashi, kuma duka ga sun fito, kuma ba su ba ne, duk aljanu ne suka yi kama da su su fito, saboda babbar fitina kenan. Zai ce a sama ta yi ruwa ta yi ruwa, ya ce wani ni Allah ne, ya ce bai yadda ba, ya kama shi yanka ya cire kansa ya bal da kan. Ragowar kuma suna kallo ba, ya ce kai yanzu lokacin social media ɗin nan, a nan da za a buɗe masa gurbi ya samu member, member zai samu, Dujal yana bayyana zai samu member. Mutane da suke son su ga abu mamakin nan taruwa za a yi, a yi ta sharing malam, a yi ta comment, a yi ta liking, a gani Dujal ya bayyana a social media. A ga yanzu da mutane suke son labaran ban mamaki da na ƙarya da na gaskiya, ita tura maka. A gani to Dujal ya bayyana, ai za a ga social media ta take masa baya. Walaysa bi khafin kadhalika anna lil aqidati al islamiyyati sahiha atharan baligan. Malai ce ba boyayyen abu ba ne cewa aqida ta musulunci ingantacciya tana da tasiri mai isuwa fi salahil umami wa nahdatiha, cikin gyaruwan al'umma da kuma zaburarsu. Liza hawala ada'ul islam takadira safawiha wa tashwiya suratiha. Da saboda haka ne makiya musulunci suka yi ƙoƙari wajen gurɓata tsantsan aƙida da kuma ɓata ta surata. La sai ma fi zamani na za ce musamman a wannan zamanin sai kaga ana fahimtar mutum sakare in ka riƙe musulunci, ko dai a ce maka kayi tsauri, ko a ce baka waye ba, ko a ce baka san abin da kake. Tun daga gidanku fa, tun da matarka fa za ku fara rigima. In ka fara cewa a yi a rufe kai, a yi sallama, a yi kaza, ya ce ka fiye tsauri wallahi. Za a aurar da yarka ka ce ba za ka kaza, ce kai da Allah me yasa kake haka ne? Ka fiye tsauri, musamman baka da kuɗi. Ka san suna ta haɗu da kuɗi ma ka ɗan fi fara da irin. Yanzu wani mai kuɗi a Sokoto sai da mata suka haɗu kaf aka haɗu, duk an yi ɗinki, an yi anko, an kira maka ɗaci, kai hajiya ta ce, ya ce ke kowa ya bar gurin nan, duk a tashi, in na ji an kaɗa ganga duk a bakacin auren ku. Ta to me ya zafi alaji, kai gaba a tafi. Kuɗi akwai kuɗi, ya san yanzu da sai waje dukkan su sai su waje. Amma kai talaka ka isa a zo da mai ganga ƙofar gidanka ka ce ba za a kaɗa ba. A gaba gaba za a kaɗa ce to sai me? Kai kayan daki.
Nawa ka kawo?
Nawa ka kawo? Isa suna da talauci fa ka.
Allah ka raba mu da ita.
Doka za ka ba a gidanka wallahi a kibi. Gani? Baka kawo abin da za a ci a ƙoshi ba ka ce a wani sunna. Mata da sunna. Yana da wahala. Haba, kaga amma da ya ce ize tanda na te ga masu ga an kai ku tashi ku kwashe kayan a fita hankali. Ran alaji ya ɓaci. Duk a tashi. Ce Allah ya mun arziki a zo a yi amfani da saɓa Allah, ba na gaya muku ba za a yi ba. Duk a tashi, kowace ta koma gidan mijinta yanzu kowa ta fita. Sai aka dinga zazzaburewa, aka ta yanki fiyu fiyu aka kwashe. Kai kuɗi. To kai yanzu ka zo ka ce da kira wani malami aka ya jama'a ya hajiya akwai hadisi ingantacce a cikin kaza. Ka ce malam da Allah ku bashi kuɗin sadaka. An ji maka da. To shi yasa ya ce wato kun ga yadda aka abin nan din musulunci saboda sai fi zama wa ma'luma anna hadhihi al-umma lan ya'uda laha majduha illa bi audatiha ila naba'i safi min aqidatiha sahiha al-mustamaddati min al-kitab was sunnah sabita bi fahmi ashabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam atba'ihi min salaf al-umma. Yace sanannen abu ne wannan al'umma ba za ta koma wajen darajarta da ta saba gani ba, ba za ta dawo ba sai ta koma zuwa ga mabubbugarta ingantacce na aƙida ingantacciya wacce aka ciro ta daga Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar sahabban manzon Allah da wanda suka biyo bayan su na al'ummar da ta gabata. Duk wani abu da ake taimana na wulakanci, na duka, na sara, na kora, na hari, na waye, duk fa rashin koma riƙe gaskiya ne. In dai a Uhud Annabi sai ya ce mutum 50 ka ku sako, su sako a samu matsala. Domin yanzu ina ne ba mu sako ba? Ko ina mun sako. Ko ina mun sako. Wasu ma ba su hawa balle su sako. A gani? Ku duba yadda Allah ta'ala ya faɗa, wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi idnihi. Sai fara faɗan laifuffukan, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai laqad afa ankum. Kun ci sa'a, ku sahabbai ne, Allah ya yafe muku. Amma fa ga abin da kuka yi guda biyar wanda suka karya nasarar da Allah ya muku alƙawari. Sadaqakumullahu wa Allah ya ce zai baku nasara, yayi ya cika alƙawarinsa. Idh tahussunahum, kuna ta kakkashe su, bi iznihi, da izinin Allah. Me ya faru? To abin ya tsaya hatta iza fashiltu, idan kuka watse, wa tanaza'atun, kuka fara jayayya, wasu na ainihin wasu ba a jayayya a wurin filin daga. In ga shugaba ba a jayayya, annabi ba zai faɗa a jayayya ba. Jayayya yanzu ta kai ba abin da ba a yi a musulunci da sunan jayayya. Tanaza'atun wa asaitum, kuka saba, min ba da ma arakum ma tuhibbun, ba Allah ya nuna muku abin da kuke so shine nasara. Allah ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce in banda Allah ta'ala ne ya faɗi wannan, da wani ne ya ce mu 700 nan har akwai mai son duniya a cikin mu, wanda munafikan sun janye a hanya, su 300 sun gudu sun bar sahabbai 700 suna fuskantar mutum 3,000. Amma Allah ya ce a cikin kuɗin nan akwai masu son duniya, ita ce ganima, sun tafi su ɗebo ganima. Wa minkum man yuridul akhirah, akwai masu su shahada suke so, wasu kuma ganima suke so. Saboda wannan bambancin ra'ayin na ganima da shahada, wani yana ta yin gaba ne don ya shahada, wani kuma yana gaba ne don ya ga gwal ya faɗi ya ɗauko. Thumma sarafakum anhum, da ku kuke kai kora, kuke kai ɗauki, Allah ya ce sai na juyo su. Ashe Allah ne jiyo kafiran ma, liyabtaliyakum, dan ya gwada ku, ya jarabce ku akan abin da kuka yi. To wannan ka duba abin da ya faru a wannan ibtila'i, ba fa su kaɗai sahabbai shafa ba, sai da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da aka karya masa haƙori, sai da aka fasa masa kai, sai da sahabbai 70 suka yi shahada, sai da aka cire wa Hamza hanci, aka cire masa kunne, aka tsokane masa ido, aka faffasa bakinsa da ƙarfe, aka ciccire masa haƙora, aka yanyanke masa in yatsu, aka yi masa musula. Abin da ake kira musula, a mai da kai a watan danka, a fises ɗinka. Haka aka yi wa Hamza. Dan da Safiya ta taho, sai manzo Allah ya kare ta. Ita Safiya kanwar Hamza ce, ko ya Hamza ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Hamza. Ga kuma karanta Az-Zubair bin Al-Awwam ya taho ya tare ta, ta hankaɗe shi, ka karfa ce, ta hankaɗe shi, ta zo sai ta ga Hamza. Manzo Allah ya tare ta, ya ce ka kubata ta gaishe, in ta ga yadda yake haka, surar za ta zama mata a zuciya ba ta iya fitawa. Ya tare ta, ya ce tsaya tsaya Safiya, kar ki karasa, kar ki ga yadda aka wa Hamza. Saboda irin yadda kafirai suka dama duk suna jin haushinsa saboda abin da ya faru a Badar. Bayan an ɗauko ɗan kwangila, ɗan ta'adda, ɗan bandis, ɗan turo ya zo ya kashe shi, shine Wahshi, wanda biyansa aka yi, kuma aka bashi gwalagwalai, kuma aka bashi alkawarin yanci. Abin da ya kashi kawai ya kashe Hamza. Bayan ya kashe Hamza, kowa ya zo ya tarar da gawarsa, sai yanka, sai isara, sai idoka, sai ya tsokane, sai da an caccake shi, ya yi fasa falla falla. Duk wannan falli yabtaliyakum. Sai da aka gama wannan shan wahala gaba ɗaya, Allah ya ce wala qad afa ankum, Allah ya yafe muku. Ko bayan an koma gida da ciwo da raunin, Allah ya ce ku sake fitowa. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu fanqalabu bi ni'matin lam yamsasuhum su' wattaba'u ridwana la. Suka sake fitowa in ba da ma asabahum al, bayan ga ciwo, aka ce annabi ya ce a sake fitowa alaihi salatu wasalam, sai kowa ya daure ciwo, wani ya daure ya kwanci, wani an sa masa magani ya tashi, wani ya kwanta a gadon jinya, aka ce a sake fitowa, ya ce to ya sake fitowa. Kai wannan jaraba ce, kuma suka cinye ta biyun. To shi yasa yanzu ƙarfinmu duka mun muka lalata shi. Ba na jin tsoron maƙiyanmu yadda nake jin tsoron mu. Maƙiyan ba samu nasara a kanmu ba sai da suka ga mun zama gida-gida, ba ma son juna, ba ma ƙaunar juna, muna kafirta juna, muna fasikanta da juna, muna cin mutuncin juna, muna yi wa juna hasada, mun rarraba kai, ba za mu iya haɗuwa ba. Ga mun haɗu sai 'yan siyasa ne suka kira mu, amma mu ba za mu kira kanmu da kanmu ba.
Ba za mu yi wa kanmu faɗa ba. Kowace ƙungiya ta rarrabu, ko a cikin kowace ƙungiya gida-gida ne fa, kowace ƙungiya, kowace ɗariƙa cikinta kuma gida-gida ne. Ita kanta ƙungiyar kace ta je ta haɗa kanta a cikin gida, aiki.
Ga fadawa masu haɗa wuri.
To To yanzu wannan ya za ka tunkari maƙiyinka da wace runduna, da wace bataliya? Ina kake da bataliyan ma? Ƙarfin kuwa ɗin shine ƙarfi wa idula mas'an wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun. Allah ya ce kansu a haɗe yake in ba ku yi haka ba. Su fa kafirci kala kala ne, amma in aka zo za a cuci musulmi sai su haɗa kai. Allah ya ce in ba ku irin wannan ba kuma akwai matsala. Takun fitnatun fil ardi wa fasadun. Yanzu ƙasashen mu a rarraba suke, shugabannin mu a rarraba suke, ƙungiyoyin mu a rarraba suke, masallatan mu a rarraba suke, mu ma a rarraba suke. Muna haɗa jiki guri guda ma zuciyarsa kowa daban, tunanin da take daban. To ina kake da wata kuwar da zaka sai dai mu ta surutu a takabbara. Ba shirin komai, ba tanadin komai, ba tsarin komai. Tun daga gidanka ma baka iya controlling gidanka ba, baka iya controlling ƴaƴanka ba, baka iya controlling masallacinka ba, baka iya controlling ɗin kantinka ba, baka iya controlling ɗin bakinka ba. Kuma kana cewa a zo a yi faɗa ko a zo a zuga mutane su kabbara su watse. A tasfiya wa tarbiyyar nan fa sai an koma ta, a tace a kuma aikata. Mutuƙar ba za a tace musulunci a aikata shi ba, a cire bidiyo'i, a cire al'adu, a dawo da musulunci safi yadda Allah ya saukar da shi, a aiki da shi, to an ci nasara. Wannan shine abin da malai yake faɗa. Waliza wa ligairihi ra'ayna anna za bayna yadayka ayyuhal qari'ul karim hazal musannafa allazi jama'ana fi durar al-aqaid as-salafiyya li kibar al-a'immati al-muqtada bihim wa atlaqana alayhi. Yace saboda haka ne muka ga mu sanya wannan littafi gashi a gabanka, wanda ya tattaro littattafai. Mun tattaro littattafai na aƙida na salafiya daga manya-manyan malamai waɗanda ake koyi da su, muka samu suna aljami'u fi mutun al-aqidatu wat tauhid. Wa ra'ayna fi ba'da salamati al-mu'taqadi wa wuduhi al-ibara wal ijaz. Yace mun kula da, mun lura da cewa muna son duk littafin da za sa ne ya zama ingantaccen littafi ne, kuma ya cika sharaɗin aƙida ce ta magabata na ƙware, kuma ya zama mai takaitaccen bayani. Min ahammiha, daga cikin muhimman abubuwan da muka sa, shumuluhu liqurunil islam min al-qarn al-awwal ila hadirina al-mu'asir. Mun faro tun daga karnin farko har zuwa yanzu. Duk wani littafi da muka san an wallafa akan aƙida tun daga shekarar karnin farko, shekara 100 farko har zuwa zamanin mu, in dai ya cika sharaɗin zama aƙidan magabata, za mu saka shi a ciki. Shine sharaɗin kaga littafi a nan. Duk littafin da bai cika waɗannan sharuɗan ba, malai ce ba za mu kawo shi ba. Shi yasa zaka ga littafan suna da yawa kuma suna da ƙaruwa. In ka koma nan ƙarshen littafin za ga sunayensu. Akwai aqidatu Sa'id bin Jubair, akwai Isbatul Qadr war Raddu ala Gulatil Qadariyya li Umar bin Abdul Aziz, Risalatu fi bayani manzilatu sunna li Abi Zinadi Abdullahi bin Zakwan, akwai Al-Fiqhul Akbar, wannan al-Imam Abi Hanifa ne, Al-Wasiyatu bil Luzum sunna lil Auza'i, Ittiba'us Sahaba wa Isbatul Qadr lil Auza'i. Duk kaga sunayen magabata ne. Wani shafi ɗaya, wani shafi biyu, wani tambaya za a yi masa akan wani abu sai ya faɗa abubuwa biyar. To wannan ya zama littafi tunda a lokacin tsada gare su waɗannan abubuwan biyar da ya faɗa, kuma ana buƙatar su. Da haka malai ya ce wannan littafi abin da ya ƙunsa kenan. A liqurunil islam al-qadr awwal ila hadirna al-mu'asir imanan minna anna al-khayra baqin fi hadhihi al-umma ila qiyam as-sa'a. Mun kudurci cewa alheri yana nan zaunanne a cikin al'ummar nan har alƙiyama ta tashi. Wa anna li kulli zamanin a'immatan yahmiluna alwiyatal haqq. Ko mun yadda kowane zamani akwai wanda suke riƙe da tutar musulunci, yudafi'una anil aqidati safiya, suna tsare aqida, suna kare aqida tatacciya, wa yuwajjihuna al-umma ila as-sabil al-qawim wa sirat al-mustaqim, kuma suna fuskantar da al'umma zuwa ga tafarki madaidaici da kuma hanya miƙaƙƙiya. Na'am, salahul umma bi raddiha ila al-amr al-awwal. Gyaran al'umma sai ta koma ta yi koyi da al'ummar farko. Wata masukiha bima kana alaihi salafuha aqidatan wa ilman wa amalan. Sai ta yi riko da abin da magabata suke kai na aƙida da aiki da kuma ilimi. Fa nahnu ummatun nahadatuha fistimsakiha bidiniha. Mu al'umma ce da wato zaburan mu tana cikin addinin. Wa tathabbutaha bi juzuriha, da kuma riko da tushe. Lafi Tafallutiha min usuliha rasika, ba wai gudu daga cikin musulunci ne zai sami ƙarfi ba. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, fa izalta masana al izzata bi ghairihi azalna Allah, kamar da Umar dan Khattab ya faɗa lokacin da Sayyidina Umar ya kai ziyara Qudus. Duk sunansa ya cika zukatan kafirai da tsoro, ya cika zukatan muminai da imani da ƙauna. Shine aka ce kawo ziyara ya ga nasarar da aka samu. Shine ya taho da mutum ɗaya ɗan rakiya. Suka taho ga alfadari ga raƙumi, tunda raƙumi shi ke doguwar tafiya. Don an gaji da shi, tunda shi yana tafiya ne yana jijjiga ka, yana jijjiga ka. Duk sanda kai tafiya kilomita 5 da shi, duk abincin cikin ka ya kaɗe. Yasa shin kana hawansa da shi da doki ba sai ka motsa jiki ba, su kan za su motsa ka. To shi nan ya gaji sai dawo kan ɗan ƙaramin. To an zo daidai gumin shiga gari an hau ƙaramin. Shikenan nan kuma gagayya ta fito da Abu Ubaidah bin Jarrah, an zo a tar Amirul Mu'minina. An sha kwalliya, an wa gari kwalliya, an sassa tuta. Sai ga Amirul Mu'minina da shi da ɗan rakiyarsa sun shigo caɓi, kafarsu ta yi butu-butu. Eh, to shi ne sai Abu Ubaida ya yi gaba ya ƙaraso inda yake, ce ya Amirul Mu'minin, ko za a ɗan shiga nan gurin ayi wanka, ga kayayyaki mun zo maka da su a canza, ka san garin yadda yake, mutanen da yake sarakuna ne nan da masu mulki, an ci kwalliya a ga kai baka kwalliya ba, kowa ya yi kasa kaya masu kyau, kai baka sa ba, gwamna ai zai kama da ba. Sai kalle ya ce ina ma wani ya faɗi wannan maganar ba kai ba Abu Ubaida, ina ma ka bar wani ya faɗi wannan ba a ce kai ka faɗa ba. Ban ji ban na yi mamakin fito wannan magana daga bakin. Yace yanzu da riga muka da su yanzu rigar da suka saba mun ƙwace mulki daga hannunsu ba, rigar mai taya musu amfani. Da riga muka ɗaukaka, da riga muka yi suna, da riga aka san mu. Nahnu qaumun azilla, da fa mu kaskantattu ne a cikin gari. Fa azzana Allahu bil Islam. Wannan musuluncin muka riƙe aka ji sunan mu. Duk sanda muka zo muna neman girma a cikin riga da tufafi da kwalliya da ado da waye da sauransu da burge wasu, azallana Allah, sai Allah mai da mu yadda muke da. Don haka mu je gari kawai, tafi a shiga a haka. Lokacin da wakilin sarkin Rom ya shigo Madina da wasiƙa, sai ya zo ya ce ina Amirul Mu'minin, aka ce gayi can, a zo mu je. Ya ɗauka zai je tarar da fada an kwanta ana ta gaisuwa ana gyara wanka kintsin kawai, sai je tarar da mutum a wata rumfa gindin bishiya, wata yar abin nan yana kwanci. Ya ce gashi nan. Waye kake cewa na kwance? Ya ce shi ne Amirul Mu'minin. Wannan wanda duk tsoronsa muke ji, duk ƙasashen duniya ana can da an faɗi sunansa ta hanta cikin mutane kaɗa, shi ne a gindin bishiya a yashi haka, su ce shi ne. Sai farka ce ya faru, ce kai yanzu kai na yin wani ce ni to ya ce adilta a fanimta, ya ce adalci kai shi sa kai baccin ka, aminta fanimta, adalta fanimta fa aminta, shikenan abu uku. To su ake auna sarki. In dai kai adalci to za ka yi bacci kuma za ka zauna lafiya. To da haka baka da buƙatar wani ya zo ya kama hari ko sai an sa maka masu gadi da masu tsaro da masu kaza masu kaza. Ya kwanciyar sa gindin bishiya, ya ce to me ya faru? Ya ce dama wasiƙa ce aka ce in kawo ma. Ya karɓa ya karanta ya ba da amsa. Kun ga yanzu musulmi wani abu suke ta nema, ya ce ai kafirai sun mana kaza su, to ina ruwanmu da su? Mu bi namu musuluncin su bi nasu. Izzar da Allah yake ba wa musulmi yana ba su ne a cikin addinin su, darajar su tana cikin addinin su. Duk sanda ka ƙara nisa da addini ka ƙara lalacewa, duk ƙara ka ƙara matsawa kusa da shi ka ƙara daraja. To yanzu an daina auna darajar mutum ma da riƙonsa da addini. Ko a cikin gidanku ne, ko a cikin danginku, ko a iyalanku, ko a makaranta, ko a gurin aiki, ko ina ka nuna addini to ka zama a koma baya. Da addinin ake so a watsar a ko ina. Matarka ma sai ka ga in ka tana ka takura mata, ka fiye zafi wallahi. Su duk ƴan uwansa ba haka suke ba. Abokansa duk sun gyaru, amma shi ya wani bushe, ya wani tara gemu da ya ɗage wando da sauransu. Ya fiye zafi. Sai a mai da kai abin tsokana ma. A zo auren yarka ka ga an tafi wajen ƙaninka neman auren ta. Je a samu ƙaninsa. Ai wannan kaga aka sheka da shi yaƙi sheka ma yaƙi wallahi. Lizan taqaina laka akhil qari'ul karim min kulli qarnin mutunan li a'immatil huda wa liman sara ala darbihim wa tamassaka bi sabilihim ila waqtina al-hadir wa awradnaha fi hadha al-kitab ala wafqi tartibiha az-zamani illa fi mawtinin wahidin da fa'ana darura ilaihi wa asharna lahu fi makanihi. Mala ya ce saboda wannan ne kai mai karatu muka zaɓo maka kowane ƙarni shugabannin shari'a da wanda ya bi tafarkinsu da wanda ya riko da hanyarsu Har zuwa wannan lokacin namu. Ko muka kawo maka a cikin wannan littafi ƙarni bayan ƙarni, za mu fara daga can na farko, tun ƙarni na farko har mu zo wannan zamanin. Yace a guri ɗaya ne kawai muka samu muka sa wani littafin da ba a ƙarnin yake ba, saboda tartibin irin abin da littafin ya ƙunsa irin wannan ne a ciki. Kuma mun zo gurin za mu yi maka bayani. To sai mu tsaya nan.